Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai ilmantarwa, faɗakarwa game da nishaɗantarwa. Wato Rayuwar Fitattu. Rayuwar Fitattu wani shiri ne wanda kuke zaɓen wanda kuke so a kawo muku a matsayin fitacce a cikin wannan fili namu mai taron albarka. Kamar kullum, sunana Fatima Jibrin, wacce ni ce zan jagoranci wannan shiri. Yanzu zan barku da abokiyar aikina, wato wakiliyarmu, don ganin wace fitacce ne ko wata fitacciya ce za mu kawo muku a cikin wannan shiri.
Sannunki da aiki. Masu kallon mu, kamar yadda kuka ji abokiyar aiki na ta gaya muku, ni Sadiya A. Adam na karɓi gaman shirin a hannunta. Zan shiga cikin gari domin zagawa, domin tattaunawa akan rayuwar fitattunmu. Ku biyo mu ku ji yadda za mu zanta da su. A cikin shirin namu na rayuwar fitattu, wane fitacce kake so a kawo maka mu zanta da shi?
Gaskiya ni a nawa ra'ayin, fitaccen da nake so a kawo min mu zanta da shi shine producer wanda ya fim ɗin Mijin Yarinya ɗin nan, wato Naziru Ɗan Hajiya ke.
Naziru Ɗan Hajiya. Shi kake so a kawo?
Eh, gaskiya. Sosai kuwa.
A cikin shirin namu na rayuwar fitattu, wa kike so a kawo a tattauna da shi?
Naziru Ɗan Hajiya.
Dan Ok, Naziru Ɗan Hajiya, producer nan kenan.
Eh.
Wanda ya Mijin Yarinya.
Gaskiya kam.
Me za ki faɗa game da wannan fim?
Gaskiya fim ɗin ya yi ƙoƙari, ina son fim ɗin because it's telling us about su tsofaffin da suke auren ƙananan yarinya is not proper. Ya kamata su samari ne suna auren ɗan samarin su, ba wai tsofi ba ne, gaskiya bai
Malam, a cikin wannan shirin namu na rayuwar fitattu, waye kake so a kawo maka domin zantawa da shi?
Gaskiya ina son wanda ya yi producer Mansur. So amma sunan shi ne ban cika.
Wato Naziru Ɗan Hajiya.
Yawwa, Naziru Ɗan Hajiya.
Shi kake so.
Gaskiya ina son shi.
Me dalilin ka?
Dalili na gaskiya saboda fim ɗin ya ƙayatar da ni sosai. Na fahimci wasu abubuwa da dama, shi yasa nake son shi. Saboda ya natsu, ya yi fim ne mai kyau a gurin gaskiya.
Wato a wannan shirin gaskiya babu wanda nake so a kawo wanda ya wuce babban producer nan wanda yake ƙayatar da mu, yake faɗakantar da mu, yake nishaɗantar da mu da fina-finan shi, wato Nazir Ɗan Hajiya. Wannan producer gaskiya yana ba da gudunmawa sosai ba kaɗan ba, musamman in ka kalli irin fina-finan da yake producing, yake sa kuɗin shi yake yi, kamar irin su Mansur, Mijin Biza, Mijin Yarinya. Kaga wannan fina-finan in ka kalle su, gaskiya ka san ya ba da gudunmawa sosai ba kaɗan ba a cikin nishaɗantarwa da faɗakantarwa da dai sauran abubuwan da suka shafi na rayuwa na yau da gobe.
Gaskiya kamar yadda mu suke ƙoƙari, gaskiyar magana ne a kodayaushe ina yaba musu. Wato in ka kula yanayin harkoki irin fina-finai da suke yi, wato mutane ne wanda ya kamata jinjina musu sosai, wanda 'yan kallo ba sa ma sanin ababen da kusan wasu ababen ma da suke ganin mu ma kusan wasu ababen su suke yi. To gaskiyar magana ni duk jajirtaccen producer irin wayanda suke jajircewa, wanda suka mai da abin sana'a sosai, gaskiyar magana ni ba ƙaramin yaba musu, wanda kullum ko da yaushe idan na tsaya nakan ƙoƙarin yaba, in ƙoƙarin nuna fa'idansu, wanda kaga kamar su 'yan kallo wani lokaci gaskiyar magana ba su ma san me amfanin producer ba. Gaskiya producer yana da matuƙar amfani, kuma gaskiya irin jajircewa da suke, ni ina matuƙar godiya, ina nuna yabawa akan wannan abin, gaskiyar magana kenan.
Musamman Naziru Ɗan Hajiya, ina ganin cewar ya ƙara ƙwazo dangane da ganin wannan fim ɗin nasa wanda ya fito na baya-bayan nan, saboda fim ɗin ya ba da ma'ana, musamman ma ma'anar da ya bayar ba wai a Najeriya ba, ba a Afirka ba, a duniya ma ya ba da ma'ana, la'akari da irin yanayin da ake samun manyan mutane waɗanda suke auren 'ya'yan da ba su kai masa anin jikokinsu ba, wanda idan aka duba a tsari irin yadda Allah ya halicci ɗan adam, akwai abin da yake da kunya da kamala da kawaici wanda babban mutum ya kamata ya amfani da shi.
Malam, a cikin shirin namu na rayuwar fitattu, wa kake so a kawo a tattauna da shi?
Eh, a gaskiya inda son samu ne, ina son a kawo wanda ya yi Mijin Yarinya, Nazir.
Wato Naziru Ɗan Hajiya dai kenan. Shi kake so a kawo?
Gaskiya shi nake so a kawo, saboda irin fim ɗin da yake yi yana ba da ma'ana da faɗakarwa da dai sauransu.
Masu kallon mu, kamar yadda kuka ce Nazir Ɗan Hajiya, Ɗan Hajiya, yau dai gashi Allah ya kawo shi cikin wannan zaure namu mai albarka. Malam Naziru, barka da zuwa.
Barkanmu dai.
Masu kallo da sauraron mu za su so su ji cikakken sunanka da kuma Takaitaccen tarihin rayuwanka.
Eh, farko dai sunana Naziru Auwal. Ana kirana da Naziru Ɗan Hajiya saboda sunan mahaifiyata Hajiya. Sannan an haife ni a garin Kano, a local government na Garin Malam Yadakwari. Na yi primary school a nan, sannan na girma a garin Jos. Na yi secondary school ɗina a Gombe, sannan sai na zo na kammala HND ɗina a Kano a business administration. So bayan na kammala HND ɗina, tunda kin ga ina harkar fim, dole ya kamata ka ɗan samu experience ko a makaranta haka akan harkar fim ɗin. So
Amma me ya jawo hankalinka ka ga kana son ka yi wannan sana'a?
Eh, abin da ya ja hankalina shine akwai Jamila Umar Nagudu. Lokacin 'yar uwata ne, muna Gombe da ita towards 2003. Ina JS1, na gama na shiga SS1, ita kuma akwai system a Kano, ta zo wajenta sai ta fara fim. So ni kuma dama tunanina na fi son na gama karatu duk abin da zan yi. So da na gama secondary school ɗina tana yi, sai ta nuna min cewa tunda ni ma abun nan ina sha'awar na zama kamar an entertainer, me zai hana na fara producing film? So kin ga from then ta fara nuna min yadda abubuwan suke. Bayan na gama diploma ɗina, sannan na ɗan dakata ma na like 2 years, na samu working experience a industry, na ɗan yi films, sannan na koma na kammala, na haɗa waɗannan su certificate ɗin da workshops haka, sai na dawo. To kin ji yanda aka haihu a ragaya.
To ya kake ji a matsayinka na fitacce kuma jarumi idan ka tsinci kanka kamar a cikin taron mutane, suna haka ko biki ko inda dai aka san ka ko ma inda ba a san ka ba, ya kake ji a ranka?
Dama duk lokacin da kake abu irin wannan na jama'a, kuma sai zamto cewa kana yin abubuwa da mutane suke ƙayatuwa da shi. So duk lokacin da aka gan ka, za ki ga ana yabon ka, ana karrama ka. So wannan abun gaskiya yana ƙara min ƙwarin gwiwa. Kuma ina sa a koda yaushe idan mutum ya kalli fim ɗina ya ga kuskure ya faɗa min, to fa in zan yi na gaba gyarawa zan yi. Amma idan baka faɗa ba ka ce na burge ka complete, ni a gurina kamar baka yi min adalci ba.
To bayan wannan sana'a ta harkan fina-finan Hausa, akwai wata sana'a da kake yi daban?
Manomi ne ni sosai. Tabɗi, ai ina gaya miki, idan kika je Garin Malam a Yadakwari za ki ga gona ta. Ina noman shinkafa, ina na wake, ina na cucumber, abubuwa da dama. In kina so za ki iya zuwa ma ki sara.
Ka san ko na iya cin kwakumba, zan zo musamman saboda shi. To menene, wani nasarori ne ka samu a cikin wannan sana'a?
Gaskiya ba abin da za a ce sai dai a gode wa Allah, because lokacin da ka fara sana'a ka ci nasara, ka yi fina-finai waɗanda za a gan su a yaba su, kuma a san cewa wannan fim ɗin babban fim ne, to gaskiya yana daga cikin nasara. Kuma duk wanda za ka yi aiki da shi ka kira shi ka ce ya zo mu yi, zai baka haɗin kai because ya san me kake yi. To gaskiya wannan ina ƙirga shi a matsayin babban nasara.
To wane ƙalubale ne kuma ka fuskanta a cikin wannan harkar?
Kin san ko da yaushe idan kana sana'a ɗaya zuwa biyu dole sai ka ɗan fuskanci wasu matsaloli. Wani kuma za ki ga ya yi ya ci nasara ko da ƙalubalen kaɗan ne. So gaskiya ƙalubale na zan ce miki kaɗan ne da na fara abubuwan da ban sani ba, sai na yi sai ya zama kuskure, sai in dawo in gyara su. In ka tashi za ka yi fim, akwai abin da ya kamata ka yi providing kafin production ɗin. Sai ka ga sai ka zo saboda sabo ne, to yanda za ka neme shi kai ta shan wahala saboda me? Ba ka san mutane ba, ba a san ka ba. So za ka ga yanda za ka nemi abu ko inda za ka yi aiki aka baka sai an tambaya waye kai. Amma idan already an san ka, ka buga waya kana son ka yi aiki ko hotel ne, za su baka dama. So irin waɗannan su ne za ka ce ka same su a farko gaskiya.
To Malam Naziru Ɗan Hajiya, a matsayinku na mutanen ɓoye, Ko in ce a matsayinka na producer, wani fim ne ka yi wanda ya fito ko zai fito wanda mutane za ka tabbatar mu da masu kallon mu cewa kai producer ne?
Ya danganta da abubuwan da kuka ji a kai. A shekaran da ta gabata akwai fina-finai kamar Mijin Yarinya da ya fita a shekaran, akwai Mansur, so akwai Wata Riga, Kisan Hutu, Sagegeduwa. So kin ga suna da ɗan yawa. Kuma a koda yaushe akwai farin cikin da nake idan fim ɗina ya fita. Za ki ga mutane a handle ɗina ko a Instagram ko Twitter ko Facebook za a yi comment, maybe gyara ne akan fim ɗin da aka kure, aka ɗan yi kuskure. In na je na kalla sai na gani. Amma da nake production ban gani ba. Wani kuma zai yabe ka ne ka ƙara ƙwarin gwiwa a kai. So gaskiya dai alhamdulillah, ba abin da za mu ce Allah sai dai a gode.
To ya ka ji misali kaman fim ɗin Mansur, wani nasarori ne ka samu da fim ɗin? Ya kuma ya kasance takaran shi da sauran fina-finan da suka fito a lokaci guda ko waɗanda suka fito a bayan shi?
Eh, gaskiya Mansur an yi nasarori da yawa, because lokacin da muka yi fim ɗin Mansur, kasuwan namu kowa yana ta tsoron ya saki fim ɗinsa saboda ana da ɗan matsala na piracy. Sai muka gano cewa to tunda akwai Ado Bayero Mall a Kano, me yasa ba za mu kai fim ɗin domin a yi sinima ba, a kallon shi a can? Kasuwancin fim baya gamawa. Ba za ka ce in ka buga CD ka siyar a kasuwa ba. Though yanzu rayuwar ma ta canja, ana ta moving zuwa digital. So muka kai shi sinima, muka ci nasaran da ba ma tunani sosai. So daga nan mutane da dama idonsu ya waye da kai fim ɗinsu sinima. Because duk tallan da za mu yi mun tallata shi da kyau kuma an kalla, kuma abin da ake expecting an samu. So kin ga baka da wani matsala, ka yi nasara a nan, ka yi shi, ka nuna wa mutane wani hanya na samun kuɗi kafin nan ya zo ya fita kasuwa. Sannan ita kanta Maryam Yahaya da take cikin fim ɗin, kin ga ba a san ta ba. Through wannan fim ɗin Mansur da aka yi, aka yi Mijin Yarinya, aka san ta. So kin ga an ci nasarori gaskiya sosai.
To alhamdulillah. Yanzu za mu koma ga masoyanka mu ji menene suke faɗa akan Naziru Ɗan Hajiya. Ku biyo mu.
Ayyukan shi, abin da ya burge ni da way yanda aka tsara wannan fim ɗin na Mijin Yarinya ya yi kyau sosai gaskiya. So za mu so a ce ana yin irin wa'annan shirin sosai yanda zai dinga gamsar da mu sosai haka. Eh.
Da kyau. To wane shawara za ka ba shi?
Eh, gaskiya shawarar da zan ba shi shine ya ƙara tara ƙaimi sosai, ya ƙara tara ƙaimi sosai haka akan irin harkokin fina-finan da yake, kamar wannan fim ɗin da ya yi Mijin Yarinya, don fim ɗin ya yi sosai, ya yi kyau sosai. So ina fatan ya ƙara yin fina-finai waɗanda suka fi wa'annan.
To mun gode.
Shawarar da zan ba producers mu shine, a gaskiya har ga Allah suna iya ƙoƙari wajen irin ilmantar da mutane da suke, musamman a harkokin fina-finai namu na Hausa da ake yi a nan Najeriya. Babbar shawarar da zan ba su a nan shine su sani cewar wannan fina-finan da suke shirya ba ƙaramin ilmantar da mutane suke ba, kuma akwai sakamako da za su iya gani ba ma a duniya ba, a lahira. Saboda haka duk fim ɗin da za su shirya, su shirya fim mai ma'ana, kuma su shirya fim ɗin da wanda shekara 100 next generation da za su zo, ba ma mu ba, 'ya'yan 'ya'yanmu wanda za su zo su amfana da abin da suka gani a wannan fim ɗin, kamar yadda waɗansu produsoshi na duniya suke, musamman kamar India da ainihin America, sukan shirya fim ɗin da wanda zai taho shekara 100 ma zai amfana da ilmantarwar da aka yi a cikin wannan fim ɗin.
To wane shawara za ka ba shi?
Shawaran da zan bashi, irin abin da yake yi ya ƙara, kuma muna mai fatan alkhairi da abin da yake yi da dai sauran abubuwan fim ɗin da yake gudanarwa masu fahimtarwa da faɗakarwa. Muna so ƙara ci gaba a kai.
Wane irin shawara za ki ba producer?
Gaskiya producer din ya yi ƙoƙari, kuma ina son ya ci gaba da irin wannan aikin da ya yi, irin wannan fim wanda ya yi producing din ya yi gaskiya, ya yi ƙoƙari.
Wato saboda fim ɗin ya fitar da maitan wasu tsofaffinmu daga ciki ko?
Eh, gaskiya.
To mun gode, Allah ya saka da Wane shawara za ka ba da
Yawa.
Eh, to gaskiya ina ba da shawara kan producer nan, Ya ci gaba da hazaƙa, Allah ya ƙara mai. Kawai wannan addu'o'i ne don mai, kuma Allah ya ƙara mai fahimta da ƙwaƙwalwan ƙara yi wani fim makamancin hakan.
To, Malam, sai mu ce mun gode. Yanzu wace shawara za ka ba su?
Eh to, a shawarar da zan ba su zan yi ta a taƙaice, gajarce, misalce, ko ba gaskiya ba. A gaskiyar magana, kamar yadda suke jajircewa gurin yadda za su yi ƙoƙarin su fahimtar da shi mai kallo da sauraro, gaskiya a har kullum su ƙoƙari su jajirce, su toshe kunnensu da jin kace na ce wane ne wane ne, irin wayannan ababen kusan yana dakushe mutum. A kodayaushe idan mutum zai yi abu, kawai ya yi ƙoƙarin shi nashin nan fa shi ne nashi fa, saboda a har kullum idan kana ƙoƙarin ka yi wani abin da yake da kyau a al'umma, to gaskiyar magana ba ƙaramin tasiri yake yi ba. To gaskiyar magana, shawarar da zan ba su kenan, a har kullum harkar su riƙa jajircewa. Yawa, wannan a taƙaice, gajarce, misalce kenan. Eh mana.
Mun gode. To, kun ji yadda muka tattauna da Eh Mana a cikin shirin namu na rayuwan.
Barkanmu da dawowa. Kun ji, ko in ce ka ji, da kai da masu kallon mu, kun ji yadda masoyanka suka dinga yabanka. Me za ka ce musu?
Kin san a duk lokacin da na ga wannan mutum ko guda ɗaya ne aka ce masoyina ne, especially akan sana'ata, to gaskiya ina farin ciki kuma ina mutunta shi. Abin da zan ce shine ina godiya, ina kuma gode muku. Kuma duk lokacin da kuka ga shawara da ya kamata ni in gyara akan abubuwa na, ƙofa ta a buɗe take, zan kuma karɓe ta hannu bibbiyu. So kin
Yanzu a cikin kasan duk inda aka ce wannan fitacce ne ko wani jarumi, dole ne za a samu mutanen da suke kwaikwayon shi ko abin da yake yi yana burge su, suna son wannan abin da kake yi. Me kake da shi da ka tanadar ma irin waɗannan mutanen?
Eh, duk wanda ya ji yana ganin irin abin da nake yi yana masa kyau, so in ya ɗauko layi, in ya kuskure ya tambaye ni shawara, zan ba shi. Because inda nake da ba ni ba ne, wasu ne suke yi, ni ma na zo na ɗauko nawa salon nake yi, na ɗauki wani abu daga gare su na haɗa da nawa kuma na yi succeeding, wato na ci nasara. So kin ga duk wanda ya zo, kai ma in ka taimake shi, baka san me Allah zai ma a gaba ba.
Malam Naziru Ɗan Hajiya, ka yi Mijin Yarinya a baya, ka yi fim ɗin Mansur, wanda duk fina-finai ne waɗanda suka yi fice. Wani shiri kake yi ko za ka yi a nan gaba wanda masu kallo za su ji daɗin kallon shi, ko in ce ka tanadar musu na musamman?
Eh, akwai fim ɗin da na gama shi ma yanzu, na FKD Production ne, wanda Ali Nuhu ya ba da umarni, mai suna Karki Manta da Ni. So ke ma dai karki manta da ni. In kika kalli fim ɗin za ma ki tuna da ni saboda sa fim ɗin an shirya shi kuma ya ƙayatar.
Insha Allah.
Na tabbata duk wanda ya kalla zai yabi aikin da aka yi, saboda an ƙara canja salo. Mansur an canja salo, da aka zo Karki Manta da Ni sai aka ƙara canja salo. So insha Allahu shekara ta 2019 wannan fim ɗin muna addu'a kuma muna fata a buga da shi.
Allah ya kai mu da rai da lafiya. Wani shawara ne za ka ba mu matasa, ko maza da mata?
Har da ku kenan?
Har da mu.
So ni shawarwari na a koda yaushe ga matasa shine kada su jira sai gwamnati ta ba su aiki. Ko da yaushe ka yi ƙoƙari ka samar wa kanka aikin yi, kamar ka taimaki gwamnati ne. Saboda da karatun na yi da kwali da komai na ajiye su kuma ina yin aiki. Idan na jira sai gwamnati ta bani aiki, idan muka ce duk sai ta ba mu, ba za ta iya ba. Sai dai idan kana aikinka, ka roƙi gwamnati ta inganta ma sana'arka, ta baka gudunmawa. Kuma matasa a guji shan ƙwaya. Kin san yanzu shine abubuwan da suke addaban mu a wannan society namu. Kiga matashi ya taso yana da brain amma kuma ya shiga yana abusing drug. So It's wrong gaskiya.
Harkan shaye-shaye kenan.
Ko da yaushe ka zama mai tunani, kana son ka gyara future naka saboda wasu su ƙaru da kai. Su kuma mata in sun tashi su tsaya su yi karatu.
In suka gama karatu suka samu aikin yi, su yi aure, su kuma kula da mazajensu. Shine shawarwari na mata.
To, Allah ya ba mu mazaje na ƙwarai. To, me zaka ce ma zauren Rayuwar Fitattu?
Gaskiya zauren Rayuwar Fitattu matuƙa sun burge ni. Dalili shine za su baka dama su gayyace ka domin ka faɗa wa mutane abin da yake cikin ranka. Kuma za su baka dama ka yi cuɗanya da masoyanka. Kuma za su ƙara mutunta ka a lokacin da suka gayyace ka. Za su baka lokaci, in baka da lokaci ka ba su naka su zo gurinka a yi hirar nan da kai a mutunta ka. So gaskiya na ji daɗi yadda kuka karɓe ni, especially ke. So ba abin da zan ce zauren Rayuwar Fitattu sai dai Allah ya saka da alheri.
Godiya nake. Masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda ta kasance. Malam Naziru Ɗan Hajiya, muna godiya ƙwarai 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 da lokacinka da ka ba mu. Da fatan idan mun sake neman ka a cikin wannan zaure namu za ka ansa gayyatar mu.
Insha Allah.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kun ji yadda ta kasance hirar mu tsakanin da Naziru Ɗan Hajiya. Da fatan kun tsinci wani abu da ya ilmantar da ku da kuma faɗakarwa game da nishaɗantar da ku a cikin wannan hira tamu. Sunana Fatima Jibrin, nake cewa a tara mako na gaba don ganin wace fitacciya ne ko wani fitacce ne za mu zanta da shi a cikin wannan zaure namu mai tarin albarka. Mu zama lafiya.
Jama'a, sunana Sani Dangwari. A ci gaba da kallon Rayuwar Fitattu kuma a zauna lafiya, saboda zaman lafiya ya sa zaka gani Najeriya ma ba sama tuta ba sai da aka fasa gauta. Zaka gan green ne bayan shi, ciki kuma white, sai aka sama green white green. Gwarawa ne suka fitar da tutar Najeriya. A zauna lafiya.
Sunana Malam Yahaya Makaho. Ina tare da shirin Rayuwar Fitattu. Ku ci gaba da kallon shirin Rayuwar Fitattu. Ina tare da wannan tasha tamu insha Allah.
Jama'a, sunana Ibrahim Dadi, ku ci gaba da kallon wannan shiri mai ɗimbin albarka, wato Rayuwar Fitattu. Sai na gan ku.
Jama'a, salamu alaikum. Sunana Fatima Mai. Ku ci gaba da kallon shirin Rayuwar Fitattu.
Sunana Rabiu Rikadawa. A kowane lokaci ina kallon shirin Rayuwar Fitattu a wannan tasha. Kuma ku kasance tare da su.